Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Albi, Zuciyata. Wanda marubuta Khadija Abdullahi da Asma'u Buhari Aliyu suka haɗu suka rubuta. Ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Yau tun ƙarfe 7 ta shirin zuwa school, kasancewar ranar Monday ce. Ummi ta fito daga kicin tana kallon Rahama da ke tsaye tana kallon Ra'is da ke breakfast a hankali. Da mamaki Ummi ke faɗin, "Ke ba za ki breakfast ɗin ba ne? Kin tsaya masa aka?" Ta turo baki tana faɗin, "Mun yi latti Ummi, idan na je school zan yi." Ummi ta taɓe baki tana faɗin, "To ki zauna ya gama mana." Ra'is ya kalli Ummin da sauri yana faɗin, "Duk ta bi ta dame ni Ummi, da kyar nake tura sa." Ra'is ya faɗa cike da jin haushin Rahama cikin muryarsa ta yara dan shine ƙarami. Yana da kusan shekaru 10, ita kuma tana da shekaru 13, shekara 3 ne a tsakaninsu. Nan da nan suka fita gate ɗin gidan, da sauri ta kalli Adam direba ta maraice masa. Tana faɗin, "Dan Allah ya Adamu ka bari na gansa, minti 10 yayi yawa." A fusace Ra'is yake faɗin, "Wallahi idan kika tafi tafiyan mazami, sai dai shi wanda zaki je wajen nasa ya kai ki. Idan kuma Abba ya fito ya ganki cikin motarsa kin san kashe ki zai yi." Ya faɗa yana wani haɗe rai. Wani kallo ta shiga yau Ra'is tana faɗin, "Kai, ba dai ni kake wa rashin kunya ba? Kaga wanda zai taya ka homework." Ra'is wani yaƙu ne fuska yana faɗin, "Shikenan ki je ki yi sauri ki zo mu tafi." Da sauri ta balle murfin motar, dama tana zaune a baya, Ra'is da direba kuma na zaune a gaba. Da gudu tana bige ɗin gidan su Imran Matawalle. Hango ta mai gadin gidan ya haɗe rai yana faɗa a ransa cewa Allah ya wadaran naka ya lalace. Idan banda iskanci yarinya kullum sai ta je ɗakin sa. Allah kaɗai san lugudar da yake mata, tunda shi ma Imran ɗin kowa ya shirye sa cewar ɗan iska ne. Ta yi knocking gate ɗin ya leƙa. Mai gadin yana ganin ta ya haɗe rai yana cewa, "Ke saboda tsafar rashin tarbiyya ba makaranta zaki tafi ba?" Ta juya ido tana faɗin, "Ina ruwanka? Ka buɗe min ƙofar, wallahi ko ne maka shara a wurinsa. Ka dai san halinsa sarai." Mai gadin ya mata mugun kallo don ya san za ta iya, kuma ya san Imran ɗin akan ta zai iya yi masa rashin mutunci. Akan haka ma zai iya barin aikinsa. Washe baki ta yi ganin ya buɗe mata ƙofar, kai tsaye ta nufi part ɗinsa wanda shine a farkon gidan. Jin yadda ake danna doorbell ɗinsa kaɗai ya san aikin Rahama ne, gashi jiya sai 2 na dare ya shigo gida saboda sun taron wani birthday party ɗin abokinsa. Private ce a jikinsa da kuma boxer, haka ya sako downstairs ya nufi ƙofar ya buɗe mata. Ta kalle sa sama da ƙasa, shahe da toka ta shiga cikin falonsa, ta gaishe sa tamkar ba ta so. Kafin ta ɗora da faɗin, "Ba ka yi sallah ba, right? Ƙarfe nawa yanzu dan Allah?" Ta faɗa cikin sanyin murya. Kallon ta kurum yake yadda uniform ɗin da ke jikinta suka mata wani mugun kyau. Suka fito da kyakkyawar farar fuskar ta, ta miƙe tsaye ta nufi ƙofa a fusace. Lokaci ɗaya ta ji ya fusgo ta ya dawo da ita gabansa. Ƙoƙarin ƙwace hannun da take ya mata riƙon da ba za ta iya ƙwacewa ba. Wani abu yake ji yana fuskarsa game da ita. Ya ware mata ido yana faɗin, "Tell me, duka fushin na menene?" Ta turo baki tana faɗin, "Baka yi sallah ba." Ya ɗage gida yana faɗin, "To ai yanzu zan yi, shikenan?" Ta ɗage kafaɗa tana cewa, "Yanzu sai da rana ta fito za ka yi sallah? Ba ka jin kunya kai?" Ta faɗa tana kallon cikin idanunsa. Ya saki hannunta yana shafa suma kansa mai kama da ta Larabawan asali. Yana faɗin, "Sorry, zan zo na ɗauke ki idan kuka tashi daga school." Ta juya ta nufi ƙofa tana turo masa baki. Ya san tunda bata amsa masa ba fushi ta yi. Har ta bi cikin falon idan sana kanta. Juyawa ya shiga bathroom. Sai da ya fara yin toilet sannan ya yi wanka. Har zai fito tana bai yi alwala ba, ya koma yayi. Yana tunawa da yanayin yadda Rahama ta fita dan kawai bai yi sallah ba. Shiryawa ya cikin riga white da wando jeans red color. Ya je ya hau kan sallaya. Ko 5 seconds bai yi ba har ya idar. Babu wani addu'a bare salatin Annabi, kawai ya tashi ya nufi wajen mirror. Su kansa ya shiga gyarawa cikin style kala-kala. Duk wacce sai ya ga san bata yi masa kyau ba. Ya ja tsaki lokaci ɗaya ya mutsa sumar. Ya sa mata ya tare tare da fesa tararruka wanda sun fi kala shida. Yana gamawa side ɗin Momi ya nufa yana jefa kaki ɗinsa sama yana tafewa. Momi na zaune a falo cikin farar sofa, gefen ta gasmit ne tana ci da toothpick. Imran Mutawalle ya karasa ciki yana gaishe ta. "Good morning, Mom." Sai da ta kare masa kallo shaye da duka, ta amsa tana cewa, "Me yana ka zuwa jiya da daddare ka kawo min medical glasses ɗin Bassam?" Imran Mutawalle ya shafa kai, bai kalli fuskar Mom ɗin ba. Ya ce, "Ban dawo da wuri ba, saboda mun daɗe a wajen birthday party." Ta jefe shi da wani banzan kallo. "Waya tashi ka je ka kawo min." Imran ya ce, "Sorry Mom, ban je asibitin ba, but yanzu zan je na karɓo miki." Cikin ɓacin rai Momi take kallon sa. "How dare you, zan saka ka abu ka yi min Imran? Na ga alama tun da ka san ba ni na haife ka ba kake min iskancin da ka dama. This is the last one da zan aike ka baka je ba akan lokaci, Imran." Momi ta karasa faɗa cikin masifa. "Sorry Momi, zan je idan na fita." Bata kula shi ba, kawai ta ci gaba da cin gas meat ɗinta. Miƙewa Imran ya fita daga side ɗin, kai tsaye nufi mota, zai shiga ji muryar mahaifinsa yana kiransa. Ya juya ya karasa wajensa suka shiga cikin falon shi. Cike da nuna soyayya da kulawa Sanata Bashir Matawalle ya kalli gudan jinin nasa yana faɗin, "Kai breakfast kuwa?" Imran ya ɗaga kafaɗa bai ce komai ba. Alhaji Matawalle ya kamo hannunsa. Wajen dining suka isa inda aka gama jera komai na ci da sha.
Waya Imran ya ɗauko ya shiga dannawa. Da kanshi ya shiga haɗa masa tea kamar wani ƙaramin yaro, yana ce masa, "Ka daina zama da yunwa, my son." Imran ya kalle cikin yanayi na shagwaba yana faɗin, "Daddy, ina son kuɗi. I mean, account ɗina is too low. Kuma ina da uzuri." Tea ɗin ya miƙa masa. Karɓa ya bai sha bai ajiye, yana ci gaba da latsa wayarsa. "Zan tura maka, my son. Yanzu dai ka yi breakfast." Tea ɗin ya ɗauka duk da ba so yake yi ba. Burinsa kawai ya fita ya je ya sha biya ko zai samu nutsuwa. Masifan Mummy ta ɗazu ba ƙaramar ƙona masa rai ta yi ba. Matawalle ya kalli Imran yana shafar gashin kansa. "Son, kana da damuwa ne? Tell me, ka san bana son damuwarka." Imran ya miƙe tsaye yana dire kwafti din. Sai dai fara tafiya ya ce, "Ba komai, Daddy, kawai dai ka turo min kuɗin." Ko jiran amsa Imran bai yi ba, ya fito ya shiga mota. Security suka shiga tasa da nufin yi masa convoy. Shaye da toka Imran yake faɗin, "No need, please, zan fita ni ɗaya." Ya ja motarsa ya bar gidan. Daidai wani katon John Imran Matawalle ya fakin motarsa, Al'amin ya kirawo a waya. Yana ɗagawa, "Yeah, kana ina?" Al'amin cikin wani irin yanayi ya ce, "Ya kai?" Reba ce Imran ya ja tsaki, "Dalla ban zaya zai na tambaye ka zaka wani ce mun ya kai. Kana ina na ce?" Alamin ya ture Mary da ke saman sa yana cewa, "Ina club tun jiya." Imran bai ce komai ba, waya ya ajiye kunna motar. Kai tsaye nufi wajen Al'amin din. Shi kuma yana gama wayar ya kalli Mary, bandar ɗin 200 ya cilla mata yana faɗin, "Kama hanya ki fita kafin wannan ya shigo ya kanki. Baya son wannan harkar da nake yi da ku." Mary ta girgiza masa ƙirji ya share ta dan baya son Imran Matawalle ya zo ya same shi da mace a ɗakin. Cikin sauri ta sa kayan da ta fice, shi kuma cikin sauri ya shiga bathroom ya watsa ruwa shaf shaf ya mai da kayansa. Shaye da toka Imran yake bin Al'amin da kallo. "Hope akwai abin sha a ɗakin nan." Cewa Imran yana buɗe wani mini fridge da ke cikin ɗakin. "Har bottle ne idan kana so." Al'amin ya faɗa yana ɗauko kwalbar da suka rage jiya bayan an gama party. "Na ce maka zan zo, shine don wulaƙanci baka tanadar mun ba sai ragowa?" Al'amin ya kalle shi da mamaki, sai kuma ya kasa magana. So ya ce ba zai tanada ba, dan ya ga kamar Imran ɗin na son mayar da shi banza. "Ina so na sha yanzu kafin na je hospital." Alamin ya tambaye shi, "Hospital? Ai mutum ka yi me?" Imran ya ce, "Mummy ta matsa, ta takura ni wallahi. A ce duk mutanen gidan da securities da masu aiki, but ni take so ne je karɓo Basman glass ɗinsa. Can you imagine, Al'amin ɗan kwambo?" Suka shiga juya magana a tsakaninsu. Mum tana so ta nuna maka cewa ita ɗin mommy ce. That's why ila take saka ka yin abubuwan da masu aiki ne ya kamata su yi ba kai ba. Imran ya ja tsaki tare da faɗin, "Kuma ba zan je ba wallahi. Ka tashi ka samu min abin sha, don ƙarfe 1 zan je school ɗin Rahama na ɗauke ta." Cikin dariya Al'amin ya ce, "Baka tsoron aje a gaya wa iya Galadanci?" Imran shayar da tuka ya ce, "Kai ma za ka iya zuwa ka gaya masa." Al'amin ya dariya tare da ficewa ya karɓo musu kwalaban biya ya komo. Jikin Imran Matawalle har tsuma yake ganin an kawo, ko bai jira ba, ya kafa bakin bottle ɗin ya fara kwankwada. Tunda ta fito daga cikin gefen makarantar take ta faman zuba ido daga inda za ta hango motarsa. Ta san tunda ya ce zai zo ya ɗauke ta, ba zai taɓa sabawa ba. Da sassarfa ta ga ya nufo inda take, hannayensa duka biyu zuba a cikin aljihun wandonsa. Yana tafiya cikin isa da takama. A cikin kowane taku da yake sai ka rantse cewa matsalar kafa gare shi. Saboda yadda yake ɗaga su tamka an yi masa dole. Zuciyarsa ce ta shiga faman bugawa lokacin da ya iso inda take. Ta ja numfashi tare da limshe idanuwa ta buɗe su akan kyakkyawar fuskarsa. Da kayi mata nuni da cewa su tafi, ta tsaya a gefen hagunsa. Jerawa suka yi tare kowannensu da murmushi ɗauke a fuskarsa. Suka nufi inda motarsa take a baki. Tana shiga cikin motar ta zauna tare da ɓata rai tana cuno baki. Ya ware mata golden eyes ɗinsa. Ta kwantar da kanta a cikin kujerar motar tana kallon sa da kyawawan idanunta ta ce, "Imran, yau ka sha giya wallahi dan ga warinta nan a cikin motarka. Me yasa haka ne?" Ta faɗa cikin rawar murya da ɓacin rai. Ta yadda shi kansa sai da zuciyarsa ta tsaya na ɗan ƙaramin lokaci. "Ka yi shiru saboda ka san ban yi ƙarya ba ko?" Imran ya kunna mota yana faɗin, "Zan daina so ki min addu'a." Rahama ta yi saurin ɗagowa ta zuba masa beauty eyes ɗinta masu kama da na mage. Tana faɗin, "When, Imran? Ina so na ga ka daina, please." Ya sa hannu tare da kamo nata yana matsawa wanda yake so softly. "When we got married, Rahama, insha Allah. Ni ma wani time ɗin bana son shan biya. Wani lokacin kuma ina ji idan ban sha ba zan iya losing hankali na. But I'm Imran Matawalle, zan daina shan biya." Bayan hannun da ya sumbata sannan ya mai da kansa bayan kujera. Limshe ido ta cikin zuciyarta tana cewa, "I love you so much, Imran." Ya tada mota suka bar wajen. Imran yana mamakin yadda yarinyar take son shi. Gashi dai yarinya ce so younger than him. But yadda take bashi kulawa abin yana bashi mamaki sosai. Yi fakin wajen wani mall. Rahama cikin farin ciki take kallon shi tana murna ta ce, "Really, Imran, me za mu yi a ciki?" Ya shafa su masa da har lokacin bata daina walƙiya ba ya ce, "Mu je ki ɗauki abin da yake so, just for you, Rahama." Tsalle ta faɗa jikinsa, hakan ya sa Imran jin wani irin feeling. Ya rintsa ido yana janye ta daga jikinsa saboda wani bugu da zuciyarsa take yi. Suka fito a tare suka shiga, kai ka ce brother and sister ne saboda yadda suke dan wani fuskar kama da juna. Uban sai ya Imran Matawalle ya mata, suka sa a mota ya wuce da su yawo kafin suka nufi gida. Ummi tunanin ya gama ɓaci rashin dawowar Rahama don tunar Isa ya daɗe da dawowa gida.
Adamu direba ya dawo da shi, wai sun duba ko ina ba su ganta a school ɗin ba. Da gudu ta shiga tana murna. Rais da ke zaune na lunch ya cije baki, cike da daga murya yake kira. "Ummi, ga Rahama ta dawo." Ummi ta fito shaye da toka ta kalli inda Rahama take. Kayan hannunta ta kalla tare da faɗin, "Daga gidan uban wake Rahama? Wannan kayan waye ya baki su?" Rahama ta shiga ja da baya. "Imran ne ya siya mu." Cikin sauri Ummi ta kifa mata gigitaccen mari ta saka kafa ta harba mata. Rai a mugun ɓace ta ce, "Yaushe ne zaki daina bin wannan ɗan iskan yaron? Har me Imran Matawalle yake da shi da zai ruɗe ki? Rahama, so yake je lalata mana ke ya cuce mu? Tunda ba tarbiyya yake da ita ba." Ummi ta ɗauki leda box ɗin da ke gaban Rahama ta yi wurgi da ita. Kayan ciki duk suka tarwatse. Kuka ta shiga yi cikin tashin hankali, ita ma take faɗin, "Ummi, ki daina zagin Imran, Imran yana da kirki. Yana kulawa da ni, shine ma fa je ya ɗauko ni a makaranta." A wakaci Ummi ta yi kanta, "Zaki min shiru ko sai na fasa miki baki a gurin nan? Don ubanki duk kulawar da zai baki ya kai namu? Who is he? Na ce waye shi banda banza mashayi?" Kalaman Ummi sun sake sosawa Rahama rai. Ta tashi da gudu ta yi upstairs tana ihu kamar wacce ake yankawa. Wannan dalilin ya saka ko falon ƙasar Rahama bata fito ba. Komai ta haƙura da shi, don makaranta ma hana ta zuwa Ummi ta yi, saboda kar ma ta sake shiga harkar yara. After 3 days. Cikin sassarfa take saukowa daga saman benen wanda ya sha ash tiles mai zane-zane, yana ta faman shi. Tana yi tana riƙe ƙarfin jiki har ta ƙara saukowa. Kai tsaye kuma tana ƙofar da za ta bar cikin katafaren falon gidan. Kiran sunanta da aka yi ne ya saka ta saurin tsayawa cak tana rantsa ido saboda tsaye da ita da aka yi. A shagwaɓe ta juya tana turo baki, fuska cike da tabara, tana kallon sa ya ce mata, "Come here, Rahama." Ta ƙarasa wajen nashi tana bubbuga kafafuwa. "Abba, please ka bar ni na je na dawo." Alhaji Abubakar Galadanci ya sa hannunsa tare da janyo ta ya zaunar da ita a gefensa. "Ina zaki je haka yake sauri?" "Wace zani, yanzu nan zan dawo, Abba." Ya kalli kanta da babu hula sai ya raya ran kalmar da aka yi mata ya ce, "Ina ɗan kwalinki?" Ta saurin shafa kanta da ji ashe hular ba ta kanta. Gabaki ɗaya ta ruɗe ne, so take kawai ta ganta a wajen mota shi da ta hango zai bar cikin gidansu. "Ga ta can a bedroom ɗina, bari na je na ɗauko." Tana gama faɗa ta zare hannunta daga nashi ta koma sama da gudu. Bata jima bata sake dawowa ta fice don kar ma Abba ya sake kiranta. Wata rantsatsiyar mota kiran Marsanti fara sol daga cikin wani arnan gida wanda yake facing ɗin gidan Rahama. Sauran kaɗan motar ta doke ta sakamakon gudun da take yi don ta isa wajen. Imran Matawalle ya kama birki da sauri ya take motar ta tsaya. Wajen glass ta karasa tare da bubbuga masa. Ya kalli inda take tsaye yana sake kare mata kallo ba tare da ya zuge glass ɗin ba. Duk a tunanin sa yau ba zai haɗu da ita ba, ashe tana nan shi take jira kamar ko da yaushe. Ya sa hannunsa a hankali ya zuge glass ɗin tare da zuba mata tocin sexy eyes ɗinsa da su suke sake jefa ta cikin mugun ƙaunarsa. "Ya aka yi ne RA Galadanci? Anything for me?" Ya faɗa kasancewa haka yake kiranta da shi kullum. "Yau ma tafiya za ka yi, ba za ka tafi da ni ba ko?" Ai Matawalle ya kalle ta da sexy idanunsa masu kama da na mage. Ya ce, "Yep, ba yau ba, kuma ba gobe ba, kin san dai matsalar da ke tsakanin mu ko?" Riko masa hannu tai ta ji wani irin shock a jikinta. Da sauri kuma ta saka masa saboda gudun faɗawa wani abin. Ta ce, "Take me where you want to go, Imran. Idan haka ba gurin nan babu ni, zuciyata ba za ta zauna cikin nutsuwa ba. Mu je zan raka ka duk inda za ka je." Ta nufi ɗaya ɓarin tana shirin shiga ta ji an mata wani irin kira daga cikin gidansu. Gaban ta ya bada wani irin bugu cikin fushi da ɓacin rai Honorable Abubakar Galadanci ya ce, "Idan kika sake taɓa motar nan sai na kakkarya ki, ki shigo gida kafin na sa a ɗauko miki." Magana yake tun daga can saman stairs ɗin gidan nashi, fuskarsa cike da ɓacin rai. Imran Matawalle ya kalli inda Rahama take, wacce har ta fara kuka. San ba ta son wannan bala'in da masifar da iyayen suke yi. Ita ba daga dalilin da zai saka gabar da take tsakanin abbanta da na Imran ya shafa alaƙarsa ba. Sai dai yanzu ba yadda za ta yi, ta juya zuwa gida tana fashewa da kuka. Shi ma Imran jan mota sai a fusace har yana saka ta yin hayaki don Alhaji Abubakar Galadanci ya gani. Tun a falo Rahama ta saki wani irin ihu tana faɗa wa mahaifinta ya yi haƙuri ya yafe mata. Waya wuta ya ɗauko ya shiga binta da ita yana duka. Kamar za ta shiɗe ta riƙe shi sosai tana sake fashe masa da kuka mai cin rai. Take faɗin, "Kai haƙuri Abba, wallahi ba zan ƙara ba." Ta faɗa hawaye na rolling down akan tattausan cheeks ɗinta. A fusace Abubakar Galadanci ya jifa da wayar yana haƙi da mugun tsawa yake faɗin, "Tashi daga nan na bar ganin ki a gabana ko na karya ki." Da rarrafe Rahama ta miƙe ta nufi ɗakin baccinta. Kallon jikinta ta shiga yi yadda abin da ya fasa mata fata. Jikinta ya wani irin burɗin burɗin abin ga farar fata. Bulala ta fito sosai a jikinta. Ina rana a ɗaki ta yi shi, ‘yar aiki ya abinci ta kawo mata ɗaki, amma ko kallon abincin ba ta yi ba. Sosai take missing Hajji kakarta wacce ke zaune garin Abuja wajen yayan mahaifinta. Da daddare, Ra'isa shiga ɗakin nata ɗauke da plate ɗin abinci, ya ja center table da ke tsakiyar room ɗin ya ɗora. Ya zauna cikin sofa yana kallon sister ɗin nasa da fuskar damuwa yake faɗin, "Ki sauko ki ci abinci don Allah ya yi Rahama." Ta haɗe hannunta a ƙirji tana faɗin, "Za ki wata alfarma Ra'is idan ka yi min zance." Da sauri Ra'is ya ce, "Zan yi miki yaya, tell me me kike so." Rahama ta yi saurin cewa, "Wayar Ummi nake so ka ɗauko min." Ra'is ya zaro ido yana faɗin, "Kin san fa Ummi ba ta barin a ɗaukan mata waya."
Musamman ma ki da kike kiran Imran. Rahama da sauri ta ce, "Ka ni ba Imran zan kira ba, Hajja zan kira ta zo mana hutu nan gidan." Murna ya shiga yana cewa, "Okay, zan gwada. Idan kuma Ummi ta kama ni, me zan faɗa mata, yaya Rahama?" Yi magana sounding so childish. Ta buɗe masa hannu tana faɗin, "Ba za ma ta kama ka ba. Yaro, minti nawa ma ya isa mu mayar mata ka tsaya surutu. Na san yanzu tana faɗin Abba." Ra'isa girgiza kai kawai ya nufi ƙofa. Bai jima bai dawo da waya a hannunsa, ya kalli plate ɗin abincin hannun Rahama har ta ci fiye da rabin abincin. Da sauri ta ɗauke plate ɗin, jikinta na rawa ta miƙa hannu za ta karɓi wayar Ra'is, da sauri mai da ita baya. Shaye da toka yake faɗin, "Promise me, yayi Rahama, Hajji zaki kira ba yayi Imran ba. Kake ja min a gurin Ummi," ya faɗa yana kallon ta. Ta juya ido tana faɗin, "Ka taɓa ji na yi maka ƙarya ne, Ra'is?" Ta faɗa tana tsare sa da ido. Miƙa mata waye ta nemo sunan Hajja, ta danna mata kira. Ba ɗaga ba, still ta ƙara kira, nan ma dai shiru. Haushi ya kama Rahama, ta kalli Ra'is tana faɗin, "Wayyo Allah, ba ta ɗaga ba." Ra'is da zai yi magana wayar ta fara ringing. Rahama ta ware ido ganin sunan Hajja ce mai kiran. Cike da farin ciki ta ɗaga da wani irin murna. Daga can ɓangaren Hajja ta ce, "Yau kin tuna da ni? Ɗazun da muka gama magana ki da maman ku ta nan." Rahama ta taɓe baki kamar tana kallon ta. Da sauri ta ce, "Dama Hajja tambaye ki zan yi, yaushe zaki zo Kano? Ni wallahi ina ta kewarki." Ta faɗa cikin kwantar da murya. "A ni sai dai idan kun samu hutu sai ki zo nan. Ki matsala ki ba kya son ɗagawa ko ina, kullum kina manne da iyayenki. Idan kuka yi hutu ki taho ki nan. Dama kin ga jibi dan gidanki zai dawo daga can ƙasar da ya tafi karatu. Wai ya kammala gaba ɗaya. Kin ga sai magana auren ku kawai." Wani irin dum Rahama ta ji, lalle kam ita wallahi dariya ma Hajji ke bata idan tana magana aurenta da Faruk Galadanci. Wani irin mutum ne shi mai girman kai wanda yake wa mutane kallon wulakanci da kaskanci. Yana ɗaukar kansa a wata tsiya. Gashi mugu ne na bugawa a jarida. Sauran rufe idan dai dan ta tsani koda tana fuskar sa ne. Rahama ta haɗe tana faɗin, "Ni dai ke zo nan dan Allah, na yi kewarki wallahi Hajjiya." Hajja ta murmushi tana faɗin, "Shikenan, za mu zo tare da Faruk idan ya dawo." Rahama ta ce, "Zuwa yaushe kenan?" A hasala Hajja ta ce, "Ke kin fiye jaraba wani lokacin wallahi. Duk ran da Allah ya yi." A fusace Rahama ta katse kiran tare da goge kiran Hajjan don kawai Ummi ta gane. Ta miƙa wa Ra'is wayar, ranta duk ba daɗi. Washe gari bata gigin zuwa gurin Imran kamar yadda ta saba ba, saboda Abu ne zai kai su makaranta. An yi wa Adamu rasuwa ya tafi garin su. Akan gidan da suka wuce ƙofar gidan su Imran, tana ta kallon gidan kamar ta shiga. Bugun zuciyarta ta je na fita da sauri da sauri, ta rantsa idanuwanta. Har Abba ya soke su a school babu ta walwala a fuskar Rahama. Yau kun ko da suka tashi, Ummi ce ta je ɗaukar su. Rahama na hango ta yi saurin haɗe rai. Da a tunaninta ta ɗauka Ummi na asibiti sai yamma za ta dawo. Kasancewa Ummi likitan yara ce a asibitin Malam Aminu Kano da ke cikin Kano. Rais ne ya fara gaida ummun nasu, ya buɗe backseat ya shiga ya zauna. Rahama ta buɗe gaban motar ta zauna saboda al'adarsu ne in har Ummi za ta ja su a mota, to Rahama ce a gaba. Idan kuma Abba ne ko Adamu, to Rais ne zai zauna a gaban motar. Baki Ummi ta buɗe tana kallon Rahama, gani yadda take wani cin magani. Ta kalli Rais tana faɗin, "Ita kuma wannan ita da waye?" Rais ya ɗaga kafaɗa yana faɗin, shi ma bai sani ba, tun safe haka mood ɗin ta yake. Jiyan da ake tambayar mai gidamin da ya sa ta buɗe baki ta ce, "Ummi, ina yi ni?" Ko kallon ta Ummi ba ta yi ba, ta yi wa motar ki suka ba wurin. Rais ne ya ce da Ummi ta je da shi shop zai duba wani textbook. Har suka isa gida Rahama ba ta magana, ita ma kuma Ummi share ta dai, ta ci gaba da hirarta da Rais. Mutawalla Palace. Baki saki Momi ke kallon sa cikin wani irin bakin ciki da ke faɗin, "Yanzu ma tafiyar da zaka sai ka saka Imran a gaba tamkar wanda ake bawa nono? To wai shin wa zai riƙa kula da hidimar gidan?" Wani banzan kallo Mutawalle ya shiga yi wa Momi cike da gajiya da halinta. Yake faɗin, "Haka kawai zan kama hanya na je karɓo takardun Imran na makaranta, shi mai amfanin sa. Wasu abubuwan dole shi da kansa zai yi su ba. Wai ke me yasa kin fiye son kanki da yawa ne? Me yasa bakin ciki ya shiga zuciyarki musamman akan duk wani sha'anin ɗana gudan jini na Imran Mutawalle? To bari ki ji, ko ki so ko kar ki so, shine zai mai gurbi na wata rana. Haka kuma shi zai kula da kannansa wanda kika haifa. Ki kama mutuncin ki tun wuri, dan akan Imran zan iya batawa da kowa wallahi, dan shine sanyin idaniyata." Mutawalle ya magana so pissed off. Wani daren bakin ciki ya cika zuciyar Momi, ganin yadda Mutawalle ke zuba mata baƙaƙen maganganu duk akan soyayyar da yake yi wa Imran. Ai ko ta tsiya ko ta bala'i sai ta saka wannan soyayya sun zama maƙiyan juna. Yanzu kam su je a karɓi kwalin Imran na digirin sa na biya a ƙasar Russia, wanda ta san medicine ya karanta. Haka kuma Mutawalle yana da burin ya buɗe wa Imran babban asibiti da sunansa. Ta murmushi tana kallon Matawalle. Imran ya kalle ta sama da ƙasa ya watsar. Daga ƙarshe ma ya miƙe tsaye na ƙofa. Dan shi ko kaɗan baya son wannan tafiya zuwa Russia. Kuma wai shi da Daddy za su. Shi kam yanzu da wannan uwar rigimar tashi Rahama idan ta je. Tabbas ya san idan ya ce mata zai yi tafiya, fushi za ta yi ko ta buɗe baki ta yi masa kuka. Kuma sanadin damuwa ta kwanta ciwo mai tsanani. Weekend ne yau, kowa yana gida. Rahama ba ta da buri irin na ta sa Imran a cikin idanuwanta. Duk da karanci irin na shekarunta, hakan bai hana ta sanin cewa ta yi matuƙar damuwa da shi ba. Cikin sanda ta leƙo falon ƙasa tana dubawa ko za ta ga Ummi da Daddy. Shiru da ta ji ne tabbatar mata da cewa ba sa nan. Ta sauke ajiyar zuciya ta fita waje da gudu.
Birema mai gadin su ne ya saurin tare bakin ƙofa yana kallon Rahama ya ce, "Ba za ki fita ba, saboda Hajji ta ce duk lokacin da na bari kika je gidan Matawalla a bakin aiki na. Ki rufa min asiri Rahama, da cigaba da samo wa iyali na abinci ta wannan aikin." Shayar da toka ta kalle shi tana kallon bayan da take faɗin, "Birema, kana da mata?" Ya kalle ta fuska cike da mamaki ya ce, "Ban miki kama da mai iyali ba ne Rahama? Ina da mata har da yara huɗu." Ta juyo ido ta matsa kusa da shi, da sauri Birema ya ja baya yana girgiza kai, ya ji ta ce, "Ya kake ji idan ka je ka kalli matarka?" Bai san lokacin da ya saki murmushi ba yana faɗin, "Ina jin daɗi Rahama. Me yasa kika tambaye ni?" Ta yi ƙasa da ido, "Ka bani na je na ga Imran, ina ganin sa zan dawo yanzu." "Za ki ja mu wallahi Rahama, dan Allah ki yi haƙuri." Juyawa ta yi da sauri ta koma tana jin haushin Birema. Balkoni ɗin gidan ta nufa. Ta janyo far kujera daga cikin kujerun da aka ƙawata gurin da su. Wajen katanga ta nufa ta taka kujerar. Haka ta haura sai ga ta a bakin titi da yake titin ne ya raba tsakanin gidan Abubakar Galadanci da gidan Matawalle. Da gudu ta isa gidan tana bubbugawa, mai gadi ya leko. Ganin Rahama ya sa shi dafe goshi, ya dan leko da iyakar fuskar sa yana faɗin, "Wai ke dan Allah baki da kunya ne? Ba mahaifinki yana ki zuwa ƙofar gidan nan ba, bari ki ce za ki shiga." Rahama ta riƙe ugu tana kallon sa da cat eyes ɗinta ta ce, "Ba ka san da zo gidan nan ko? To wallahi saboda hakan zan gaya wa Imran a canza mana kai. Dan ba za ka hana mu ganin juna ba. Yanzu ka buɗe na shiga ciki kusan ya sanadin barinka gidan Matawalle." Jikinsa ya fara rawa, ya san ba ƙaramin aikin yarinyar ba ne ba. Kuma akan abin da ta faɗa tsab Imran zai aikata. Dan shi ma akan yarinyar zai iya rufe ido ya karta masa rashin mutunci. Sai da ta shiga sannan ta kalle shi ta yi masa gwalo. Faɗin Imran ta nufa. Hannu ta sa za ta danna doorbell, hannu ta sa za ta danna doorbell, sai kuma ta basa, hannu ta sa ta tura ƙofar. Ganin ta buɗe ya sa ta shiga ciki, tana duba duban ta inda za ta hango shi. Falon babu kowa sai ƙarar AC, Rahama ta nufi stairs ɗin da sassarfa. Bedroom ɗinsa ta nufa tana ɗaga labule ta hange shi kwance saman ƙaton royal bed ɗinsa. Bacci yake ya barbaje, daga shi sai boxers ko vest babu a jikinsa. Kallonsa ta shiga yi tana murza idanuwanta, ta ƙura ƙawataccen gashin ƙirjinsa ido. Kallon bedside ta yi, kwalbar giya ne da glass cup. Ta ɗauke wacce ba buɗe ba ta shiga bathroom ɗin cikin ɗakin, gabaki ɗaya ta juye a cikin sink. Ta fito tana yamutsa fuska. Imran Matawalle wani irin juyi wanda ya sa shi kusan faɗuwa daga kan gadon. Rahama ta yi saurin zuwa ta tare shi tana cewa, "Imran, be careful please." Kamar a cikin mafarki ya ji muryar ta da kunnensa, ya shiga buɗe idanunsa a hankali. "Rahama," ya faɗa yana kamo mata hannunta. Baki ɗaya suka ji wani irin shock. Imran ya lumshe ido tare da janyo ta ta faɗa jikinsa, ya sa hannu ya rungume ta. Daga can ƙasan stairs suka ji Matawalle na kiran Imran. Rahama ta fuske jikinta za ta fito, Imran ya saurin riƙo ta, "Kar ki fita, wait me here." Ya miƙe, ya sako jallabiya fara ya fito, yana murza idanuwa. Sakowa ya kasan yana saka hannu ɗaya cikin aljihun rigar, ya ce, "Daddy." Matawalle ya kalle shi cike da kulawa yana faɗin, "Ka san 2:30 jirgin mu zai tashi ko? Ya kamata ka shirya komai kafin lokaci yayi." Imran Matawalle ya langwabe kai. "Daddy, please, a sa wani ya karɓo min. Ba na son barin Kano, Daddy." Matawalle ya kama hannunsa ya jawo shi jikinsa tare da faɗin, "Ina so duk wani abu da zai zama na cigaban rayuwarka ne, ka dinga yi da kanka. Imran, ba na son ka zama lusarin namiji. A yi da mahaifiyarka tana raye, ita ce za ta dinga ƙarfafa maka gwiwa. Barka gode wa Allah ina raye, gashi ina ɗora ka kan hanyar da ko Aisha na raye abin da za ta yi maka kenan." Rahama ce ta fito, don irin kallo Matawalle bi ta sai raɓa raɓa take. "Wannan kuma fa Imran, wace ce ita?" Cikin sauri ya kalli stairs ɗin, Rahama na saukowa a hankali. "Rahama ce, Daddy." Imran ya faɗa yana shafa kwantaccen sumar da ta zagaye masa pink lips ɗin shi. "Ban tambaye ka sunanta ba, cewa ne wace ce?" Kafin Imran ya yi magana Rahama ta ce, "Daddy, ina kwana?" Haɗari Matawalle yana faɗin, "Daga ina kike? Me kika zo yi nan?" Rahama ta yi ƙasa da kai. "Ni ƴar can gidan ce." "Wani gidan fa?" Cewar Matawalle yana ƙara baza kunnuwa. "Easy Daddy, Rahama is my, I mean, Rahama ƴar gidan iya Galadanci ce." Matawalle ya razana shaye da toka yake kallon Rahama yana faɗin, "How dare you zaki shigo min gida har ɗakin yaro na, in? Oh, na gane. Iyayenki ne suka turo ki kashe min shi ko yaya? Me kika zo yi cikin gidana na ce?" Ya karasa magana cikin tsawa wanda ya sa Rahama firgicewa ta shiga kuka tana yarfa hannayenta ta ce, "Daddy, kai haƙuri, gurin Imran na zo. Sabu ba su aiko ni ba, wallahi ba su ma san na zo. Dan Allah Daddy, kar ka hana ni zuwa wajen Imran, please." Matawalle ya zabura zai danƙo ta, Imran ya saurin riƙe shi. Lokaci ɗaya Matawalle ya haɗe rai. Da sauri Imran yake girgiza kai yana faɗin, "Daddy, please no, kar ka taɓa ta. Rahama farin ciki na ce." A fusace sanata Matawalle yake duban Imran, ya daka masa tsawa yake faɗin, "Rufe min baki ko na fasa maka kai. Duk abin da nake yi maka ban zama farin ciki ba sai wannan ƴar ƙananan mutanen." Imran ya tafi gurin Rahama ya kama hannun ta yana faɗin, "Daddy, babu ruwanmu da matsalar da ke tsakaninku da abbanta. Ku yi faɗan ku, muku ba mu da alaƙan mu." Habawa, ransa da Matawalle ya ƙara ɓaci, ya ɗaga murya yana kiran securities. An ce mai sun bayyana wajen kowanne riƙe da bindiga. Matawalle ya kalle su jikinsa har rawa yake saboda ɓacin rai ya ce, "Ku fita min da yarinyar nan daga cikin gidana. Ba na son sake ganin jinin Abubakar Galadanci a ƙofar gidana bari a ciki." Imran Matawalle ya shaƙo wuyan ɗaya daga cikin securities ɗin da ya gigin kamo hannun Rahama. Idanunsa sun yi jajire yake faɗin, "Daddy, ba sai ka sa wani ƙaton banza ya taɓa mutuncinta ba. In dai gidan nan ne ba Rahama kaɗai ba, hanni zan bar shi, ita ɗin ta zama wani ɓangare na cikin rayuwata." Imran na gama magana ya ja hannun da suka nufi hanyar fita. Da ɓacin rai Matawalle ya kalli securities ɗin ya ce, Idan har kuka bari jinin Matawalle bar falon nan a bakin aikin ku. Da yake son san aikin su, ko kafin ka ce mene ta nasarar ko Imran suna kuma ƙwace Rahama daga hannunsa. Daddy, please, kar ka yi min haka dan Allah, kar ka wulaƙanta min abin da na fi bawa muhimmanci a kaina. Rahama is innocent, kar ka sa garadan nan su ɗaukar min ita. Ko kallon sa basi ba, ɗaya daga cikin ɗauki Rahama ya waje da ita. Imran Matawalle ya saki wata gigitacciyar ƙara tare da zubewa a ƙasa a gurin. Zuciyarsa banda zafi babu abin da take yi. Ganin katon sojan ya ɗauki Rahama a hannu. Bari ka ji na gaya maka Imran, idan har zaka ci gaba da amsa sunanka na Imran Matawalle, ka sani sai ka bar waccan yarinyar, dan ba zan taɓa bari kai tarayya da jinin da ya shafi Galadanci ba. Imran ya shiga jan wani mugun numfashi da wani irin yanayi tattare da muryarsa yake faɗin. In dai akan Rahama ne Daddy, zan bar maka duk abin da kace na ajiye ma. Wallahi abin da Rahama take min ko mami da kake ciyarwa a gidan nan ba ta yi min shi. Idan ka raba da Rahama Daddy, za ka kwashe duk wata walwala da farin ciki na. Imran Matawalle ya faɗa yana kallon Matawalle. Matawalle ya buga babbar rigarsa yana cewa, na ga alama bayan bakin cikin samun kujerar sanata da na yi, Abubakar Galadanci bai ban min kai haka nan ba Imran. To wallahi tallahi in dai hanni zan sanya albarka game da alaƙar ku da jinin Abubakar Galadanci. Gara kawai ka mutu Imran, a kawo min gawa ka na je na binne ta. Kuma tafiya Russia yau ɗin nan tana nan in dai ba so kake tsinuwa ta tabi ka ba. Matawalle ya magana sounding so very angry cikin muryarsa. Yana kaiwa nan ya fice daga cikin faɗin yana saka wani irin huci. Imran Matawalle ya juya a fusace ya haye stairs yana jin wani irin bala'i yana damun zuciyarsa. Biya ɗinsa ya dinga nema zai sha ko ya samu relief, amma bai ganta ba. Daga can kan biro ya hango kwalbar. Da sauri isa gurin ya daga, zai balle murfin ya ji wayan babu komai a ciki. Oh my God, Rahama, why? Rahama, na san ke ce. Ina kika kai min ruwan biya ɗina? Yi magana na zubewa a ƙasan tiles cikin bubbuga kai yake faɗin. Yadda ba zan iya barin ki ba Rahama, haka ba zan iya daina shan giya ba. Ku ne farin ciki na. Ku ne farin cikin Imran Matawalle. Ko da Daddy zai cire ni daga cikin ƴaƴansa, I can use your name. Imran Rahama. Yeah, that's it. Ya kwanta a gurin yana jin tamkar zai mutu saboda babu barasar da zai sha ya kwantar masa da hankali. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyu. Ku ci kasancewa tashar tsakar gida, ku ci like da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group group.